أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Asabar. A yau muna 25 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan goma, miladiya ta 2025. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam, wanda kuma wannan shi ne a darasinmu na 200 da ainihin wato 19 ko 220 idan ban manta ba. A makon da ya gabata mun tsaya akan hadisi mai lamba ta 200 ko 314, shine hadisin Fatimatu binti Qais wanda ke cikin Kitabut Talaq. Wannan shine hadisin da muka karanta makon da ya wuce, hadisin Fatimatu binti Qais radiyallahu anha. Kuma dama shi kaɗai ne hadisin da malam ya kawo a cikin babin. Da haka kenan sabon babi da zamu shiga shine babul idda, babin da ke magana akan idda. Sai dai gabanin shiga wannan babin mun bar wani sauran bayani a wancan mako da muka ce idan muka zo yau za mu ƙarasa shi kafin mu shiga wato ainihin karatun da yake na gaba. Shine saɓanin da malamai suka samu game da abin da ya shafi hukunce-hukunce na mace wadda aka saka saki uku. Wadda aka saka saki uku. Menene saɓanin da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan? Malamai sun yi saɓani cewa hal lil ba'ini nafaqatun wa sukuna, hal lil ba'ini nafaqatun wa sukuna zamanul idda am la? In ba ku manta mun karanta hadisin Ummi Qais ko radiyallahu anha, wadda abinda hadisin ya kunsa shine ita Fatimatu binti Qais ta kasance mijinta ya sake ta, shine Aba Amr bin Hafs. Sai ta yi zaton cewa a kwanakin da take idda wajibi ne, haƙƙi ne akan mijin nata ya ciyar da ita, wanda da ya aika mata da kyautar alkama sai ta ɗauka cewa ai ba wai kyautatawa ba ce wannan, wajibi ne ma ya yi mata, wajibi ne ya yi mata. Da haka shi kuma ya nuna mata cewa ba shi da haƙƙin ciyar da ita domin ya sake ta. Ta kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe manzo Allah ya tabbatar mata cewa laisa laki alaihi nafaqa, ba ki da haƙƙin ciyarwarsa, wala sukuna, hakanan wajen zamansa. To malamai sun samu saɓani ƙarƙashin wannan hadisin cewa hal lil ba'ini nafaqatun, shin macen da aka an ce alba'in shine saki wanda babu kome, shine alba'in, shine sakin da babu kome. To hal lil ba'ini nafaqatun, shin macen da aka saka sakin da babu kome, saki ma'ana saki uku kenan, to akwai ciyarwa a kanta wa sukuna, ko kuma akwai haƙƙin a bata gurin zama ko babu? Wannan shine mas'ala. Malam yace fa dhahaba al-imamu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna, ya tafi akan cewa annahu laysa laha nafaqa, cewa ba ta da babu ciyarwa, ma'ana ba haƙƙin miji ya ciyar da matar, wala sukuna, haka ba zai bata gurin zama ba matuƙar dai ya sake ta. Wa huwa qawlu Ali, wannan shine ra'ayin Sayyidina Ali dan Abi Talib, wa Ibn Abbas da Abdullahi dan Abbas, wa Jabir da Jabir dan Abdullah, wannan duka shine kaulin su.
Wa bihi qala Ata, haka nan Ata ibn Rabah wa Tawus wal Hasan al-Basri wa Ikrima wa Ishaq wa Abu Thawr wa Dawud, dukkan waɗannan malamai na daga cikin tabi'ai, wannan shine ra'ayinsu. Mustadillina bi hadithil bab, sun dogara ne ko sun kafa hujja da wannan hadisi da ya zo a cikin babu, shine wannan hadisin da muka karanta a makon da ya wuce, tunda annabi ya ce da ita laisa laki alaihi nafaqatun wala sukuna. To sun dogara da zahirin hadisin cewa annabi ya nuna wa Fatimatu binti Qais babu haƙƙin ciyarwa ko haƙƙin mazauni gurin zama akan mijinta tunda ya sake ta. Kuma kar mu manta, shi Abu Amr sakin da yawa Fatimatu binti Qais shine albattata, shine sakin da babu komai. An gane ko? To da haka wannan shine ra'ayin waɗannan malamai da suke ganin cewa wato babu ciyarwa, babu kuma wato samar da gurin zama. Wa dhahaba al-hanafiyya, su kuma Hanafiya, wato mazhabar Abu Hanifa, su kuma suna da ila anna lahan nafaqatu was-sukuna, suna da ra'ayin cewa ko da namiji ya saki mace, sakin alba'in shine saki uku, to duk da haka tana da haƙƙin ya ciyar da ita, tana da haƙƙin ya bata matsuguni. Wa huwa marwiyun an Umar, suka ce wannan wani abu ne da aka rawaito daga Sayyidina Umar wa Ibn Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud, wa qala bi Ibn Abi Layla, haka nan babban malamin na Ibn Abi Layla shi ma haka ya tafi akai, wa Sufyanu Thauri da Sufyanu Thauri, mustadillina bima ruwiya an Umar, su kuma sun kafa hujja ne da abin da aka rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattab, yake cewa la nad'u kitaba rabbina liqauli imra'atin, ba za mu bar wajibin da Ubangiji ya dora akan mu ba saboda faɗin wata mace. Ma'ana abin da yake nufi, ita wannan Fatima bintu Qais ba ita ta kawo wancan hadisin ba cewa ta je wajen manzo Allah sallam ta kai mishi koke ko annabi ya ce da ita laisa laki alaihi nafaqatun wala sukuna. To shi kuma Sayyidina Umar sai yake cewa wallahi ba za mu bar wajibin da Allah ya dora mana akan faɗin wata ba, ma'ana ba za mu dogara da maganar da Fatimatu bintu Qais ta faɗa cewa ga abin da annabi ya ce mata ba. Da haka mu kam ko mun saki matanmu za mu ba su abinci, za mu ba su gurin zama, haka Sayyidina Umar ya faɗa. To amma za mu ji matsayin wannan maganar tasa a gaba. Wa dhahaba Malik wa Shafi'i, Imam Malik da Imam Shafi'i su kuma suka tafi me ila anna laha sukuna dunan nafaqa, cewa tana da haƙƙin a bata matsuguni amma ba ta da haƙƙin a ciyar da ita. Ina fata ana fahimta. Kar ku manta wannan ana magana akan alba'in, macen da aka saka saki uku, sakin da babu komai. Shin za a bata matsuguni, sannan za a ciyar da ita a gwargwadon kwanakin iddata ko ba za a ciyar ba? Ina fata an gane. Yawwa. To wannan shine abin da Maliku da Shafi'i suka ce su sun zaɓi cewa suna da ra'ayin za a bata matsuguni da za ta zauna amma ba za a ciyar da ita ba. Wa huwa madhhabu Aisha, wannan shine ra'ayin na Aisha uwar mu'mini radiyallahu anha, wa fuqaha'ul madinatu sab'a, da malaman nan na Madina mutum bakwai, dukkan su wannan shine ra'ayinsu. Wa riwayatun an Ahmad, sannan har ila yau shi Imamu Ahmad da yake da wancan ra'ayin na farko da muka faɗa, to a wata riwaya an samu wata riwaya daga gare shi akan wannan ra'ayin hakan. Mustadillina bi qaulihi ta'ala, duk waɗannan masu wannan ra'ayi su Imam Malik sun dogara da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum. Ko Allah ne ya faɗi wannan, Suratul Talaq aya ta 6. Allah ya ce askinuhunna, ku zaunar da su, ma'ana ku ba su mazauni, matsuguni, min haythu sakantum min wujidikum, a irin gurin da kuma kuke zaune na daga abin da Allah ya hore muku. An gane ko? Tun daga aya Suratul Talaq Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum, to sai suka dogara da wannan suka ce tunda Allah ya ce askinuhunna, to ko wajibin miji ne ko da ya saki matarsa saki uku, to ya zama inda za ta zauna yana ƙarƙashin kulawarsa, ko gidansa, ko ya kama mata haya har ta cika kwanakin iddarta. Ina fata an fahimci wannan. Na'am. Sai malai ya ce was sahihu. To dukkan wannan ra'ayoyin guda uku da muka faɗa, da ra'ayin Imamu Ahmad, da ra'ayin Hanafiya ko da kuma fahimtar Maliku da Shafi'i da sauran malaman da suke mara musu baya a kowane ra'ayi da malaman da suke ƙarƙashinsa, sai malam ya ce abin da ya fi rinjaye huwa alƙaulul awwal. Huwa me? Alƙaulul awwal shine ra'ayi na farko da aka faɗa. Ina fata an gane. Duka ya kawo ra'ayoyin guda uku.
Me ra'ayi guda uku? Da wanda suke ganin za a ba mace matsuguni, za a ba ta mai abinci. Da wanda suke ganin ba za a ba ta abinci ba, ba za a ba ta gurin zama ba, ko da wanda kuma suke ganin tana da gurin zama amma ba ta da haƙƙin mai abinci. To wannan ra'ayoyin guda uku, sai malai ce wasahihu huwa alqawlu al-awwal liquwwati ad-dalili wa adamu al-mu'arid. Magana ta farko ita ce ta furin jaye, shine ra'ayin wa Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ƙarƙashin sa ya kawo Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullah da sauransu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yace wannan ra'ayin shi ya furin jaye. Me yasa? Yace saboda dalili mai ƙarfi da ya bayyana a kansa, yafi ƙarfin dalili akan sauran. Wa adamil ma'arid, sannan abubuwa ba su bujiro masa da suke zama mani akan kin karɓarsa ba. Fa amma alqawlu Thani, sai ce amma magana ta biyu da aka kawo shine ra'ayin Hanafiya. Yace fa da'ifun, wannan magana mai rauni ce, li'anna hadhihi alkalimati allati istadallu biha, domin wannan magana da suka dogara da ita, lam tathbut an Umar, asalin wannan magana bata tabbata daga Sayyidina Umar ba. An gane maganar cewa la nad'u kitabu rabbina an qawli imra'atin, da Umar ya ce ba za mu bar abin da Ubangiji ya wajabta mana na haƙƙin mu akan mata ba saboda faɗin wata mace. To wannan sai suka ce ai maganar ma da'ifiya ce, asali ma Sayyidina Umar ba a samu wannan maganar daga, ba a samu wannan asar din daga gare shi ba. Ina fata an gane. Sai ya ce faqad su'ila al-Imam Ahmad, domin an tambayi Imam Ahmad, ayasahu hadha an Umar? Ya Imam Ahmad, shin wannan ya inganta daga Sayyidina Umar? Shin wannan ya tabbata cewa Umar ne ya faɗa? Qala la. Imam Ahmad ya ce a'a, wannan bai ainihin wato bai tabbata daga Sayyidina Umar ba. Wa ala fardu sihhatiha fasarihun, kuma koda a ce wannan maganar muƙaddara ta tabbata, an gane ko, muƙaddara Sayyidina Umar din ya faɗi wannan, to ai fasarihun abu ne a bayyane cewa mai kalamun nabi sallallahu alaihi wasallam muqaddaman ala ijtihadi kulli ahadin. Ai zancen manzon Allah sallam shine abin gabatarwa fiye da ijtihadin kowa, ko da sahabi ne. Da haka tunda Sayyidina Umar an ce ya faɗi wancan maganar, annabi kuma ga abin da ya faɗa wa Fatimatu binti Qais cewa laysa laki alaihi nafaqatun wala sukuna, to kenan maganar manzon Allah ita ce a barrin jayarwa da gabatarwa fiye da maganar wa sahabi. Ina fata an gane wannan. Duk malam ya kawo dan ya ƙara ƙarfafa mana hujjar, wato ƙarfin ingancin magana ta farko da kuma dalilin raunin magana ta biyu da ta uku. An fahimta? Ya ce wa amma ashabul qawli thalith, amma wanda suka yi magana ta uku su ne masu ra'ayin cewa za a ciyar da ita, za a ba ta matsuguni, ba za a ciyar da ita ba. Yace wannan fala yastaqimu lahumul istidlal bil aya, ai baya ba zai yiwu su tsayi da hujja da wannan ayar ba. Li'annaha, domin ita wannan ayar ja'at fi hukumin raj'iyya, Allah ya kawo ta ne a cikin hukuncin macen da za a iya dawo da ita bayan an sake ta, shine saki ɗaya ko saki biyu. Ita ko wannan ana magana akan alba'in ne, shine sakin da ba a masa kome. To ya za su ɗauko wannan aya ta askinuhunna min haythu sakantum su kafa hujja da ita a cikin hukuncin da kuma a cikin hukuncin saki uku, alhalin Allah yana magana ne akan wanda aka saka saki ɗaya ko saki biyu. Sai Allah ya ce askinuhunna, in kun sake su saki ɗaya ko saki biyu, kun ga har yanzu akwai damar me a dawo da ita. Sai Allah ya ce to kar ku ba su su tafi, ku zaunar da su min haythu sakantum, inda kuke zaune. Allah ya sa an gane. Allah ya ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin. Kaga zuwan wannan wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin ai zai nuna maka cewa a cikin wancan sakin akwai wata dama da mijin yake da ita. Sai Allah ya ce to cikin damar da kake da ita kai miji, la tudarruhunna, kar ku cutar da su, litudayyiqu alaihin, dan ku kuntata musu. An gane ko? To kun ga kenan wannan ayar ashe mahallinta daban, ba ta cikin ayar da za a kafa hujja da ita akan sakin alba'in, shine sakin da babu komai a kansa. To shi yasa malam ya ce wannan masu ra'ayi na uku ayar da suka kawo suka kafa hujja da ita bata dace ba. Sai malam ya ce la fi hukmil ba'in, ba a cikin hukuncin saki uku ake kafa hujja da ayar ba, a cikin hukuncin sakin da ake masa komai ne. Yace wa yudahu dhalika qawluhu ta'ala, abin da zai ƙara fito da wannan bayani shine faɗin Allah madaukin sarki, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. An gane ko? Ai a cikin ayar Allah ya faɗi wannan, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. To kun ga Allah ya ce ba ku sani ba ku mazaje da kuka yi saki, la'alla Allah, wataƙila Allah maɗaukin sarki, yuhdithu ba'da zalika amra, Allah ya zo ya sa wani abin ya afku bayan wannan sakin da kuka yi, wani abu kuma ya zo ya faru. Abin da ake nufi da wannan shine ai ihdathul amr a nan, faruwar wani al'amari, ai shine ma'anahu taghayyuruhu nahwu zawja, shine ya canja ra'ayinsa akan matar, wa raghbatuhu, da kuma ya kwadaitu fiha a cikin tare da ita, fi zamanil idda, a sanda take idda din. Wa huwa mustahilun fil ba'in. Malamai suka ce wannan kuma wato mustahil ne, abu ne da ba zai yiwu ba akan sakakkiya saki uku. Matar da ka sake ta saki uku, daga ran da ka furta mata saki uku, in ka ƙara kallon wani abu a jikinta inda bai halatta ka kalla a jikin matar da bata halatta a gare ka ba, ka saba wa Allah. Haka ne. Amma malamai sun yi bayani akan matar da ka saka saki ɗaya, cewa har yanzu kana da wata dama da iko a kanta saboda igiya aurenka a kanta. Da haka babu laifi in tana zaune a gidanka kamar yadda Allah ya umarni cewa su zauna a gida, babu laifi ta yi maka kwalliya, ta caɓa ado, ta fesa maka turare, na fata an gane, ta yadda wannan zai jawo ra'ayinka har ka ji kana kwaɗayi ko kuma ka ji ma kana sha'awar kasancewa da ita. To kaga in ta da ka sake ta kuma ka ji kana da buƙata da ita, kaga ba za ka taɓa iya tarayya da ita ba sai ka ce ka dawo da ita. Wannan shine hikimar Allah gurin me? Gurin mata su idda a cikin gidajen mazajensu. Amma yanzu kun ga ai ba haka ake yi ba. Shi yasa yanzu yana daga cikin matsalar da ta sa aure idan an yi saki ɗaya ba a dawowa kwata-kwata, ba a sai kaɗan ake iya cewa ya dawo da ita, saboda asali an saba ka'idar Allah. Shi yasa za mu zo mu ji hukuncin shin ma mace idan miji ya saki mace saki ɗaya ko saki biyu, idan ta tafi ta yi idda a gidansu tana da zunubi ko ba ta da zunubi? Za mu zo mu ji wannan bayanin, saboda shi Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Allah ya ce a bassu a cikin gidan mazajensu. Amma yanzu miji na sakin mace sai ta buga waya gida ko ta ɗauki kafa ta tafi gida ta kai takarda, sai a turo mota ta kwashe kayanta, a ɗebi kayan ɗaki, a ɗebi kujeru, a yi kaza, ai shikenan, ai baran-baran, ai rashin mutunci, ai zage-zage. Ko ba haka ba ne ba? To dan Allah gaya min, an bi ta wannan hanyar ina za a yi samu sulhu? Ba za a taɓa samun daidaito ba. Saboda ƙa'idar Allah shine sai an bi tsarin da Allah yake so, sannan Allah zai yi wa bayinsa yadda suke so. Ina fata an gane. In ba manta ba, na taɓa yin wata magana, ina ga a cikin karatun nan ne na Umdatul Ahkam da daɗewa a majalisinmu na baya. Wata magana ta biyo ta kai ne bayani akan cewa a ƙa'ida duk wanda zai furta baki ya saki matarsa, duk wanda zai kaɗa baki ya ce da matarsa na sake ki, to ya tabbatar cewa kafin ya sakin nan ya bi matakai guda huɗu. Matakai guda nawa? Guda huɗu. Kar ka kuskura ka saki mace baka bi wannan matakan ba, domin su ne Allah ya ce a bi su kafin a rabu. In aka bi su ba a samu mafita ba, to Allah da kansa ya ce a rabu. Ina fata an gane. Ashe kenan idan a matsayinka na miji za ka saki mace, in kana so har a gaban Allah ka kuɓuta a matsayin baka zalunce ta ba, to ka tabbatar ka bi tafarkin da Allah ya ce a bi kafin a yi saki. Kuma wannan abin abu ɗaya yake, domin a cikin Ƙur'ani ya zo, Allah ne ya ba mu labari a suratul Nisa'i, ko ba haka ba ne? Da Allah ya kawo magana fifikon maza akan mata, ko ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne a tsaye akan mataye. Me yasa? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita na sashin su akan sashi. Allah ya fifita sashin namiji akan na mace. Namiji ya fi mace waɗansu abubuwa da Allah ya keɓance shi da su bai bata ba. Wa bima anfaqu min amwalihim, sannan maza ko babu komai Allah ya ce ai su suke ɗawainiya da dukiya, su suke ciyarwa, ko ba haka ba ne? To a can cikin ayar da Allah ya matsa gaba sai yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna, wannan matayen da kuke tsoron nushuzahunna, fandarewarsu da bijirewarsu, mace ta tayan maka da fitina, ta zama fitinanniya a gidanka, to Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ku yi musu me? Wa'azi. Wahjuruhunna fil madaji'i, sannan ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Wadribuhunna, sannan ku dake su.
Ba fa ana nufin ka haɗa guda ukun kai lokaci ɗaya ba ne, a'a. Yadda kaga Allah ya kawo su da wawul atif, wa wa wa, to ana nufin ka yi wannan, in bai yi ba sai kai wannan, in bai ba sai kai wannan. Shine wannan wahjuruhunna wadribuhunna din. An gane ko? Kenan matakin farko a lokacin da miji ya fara samun damuwa da matarsa, mai matakin farko shine kai mata wa'azi. Ko ba haka ba ne? Ka kira ta, ka zaunar da ita, kai mata nasiha. Dama addinu an nasiha. To wance kina min kaza da kaza a gidan nan, ki ji tsoron Allah, ki daina min kaza da kaza da kaza, ki sani Allah ne ce ki min biyayya. In kika saba min, Allah subhanahu ta'ala kika saba, domin shi ya ce ki bi ni. Duk kai mata duk abin da ka san zaka iya mata nasiha. Karatu sun ƙi. Allah dai ya ce matakin farko ka yi wa matarka ne wa'azi. To kaga ashe wannan yake nuna maka matuƙar za ka yi aure, ka auri wata, ka zauna da mace, akwai buƙatar ka je makaranta ka yi karatu. Saboda ba za ka zo ka ce da mace wa'azi haka kawai ba aya ba hadisi ba. Tunda aka ce wa'azi, to tana nufin ka gaya mata Allah, ka gaya mata manzonsa da abin da suka faɗa. To wata yau din ma ka ja aya ka ja hadisin, za ta ce Allahu akbar, akramaka Allahu. Ashe da ustazi nake zaune tuntuni ban sani ba, to wani littafi za a samu ranka ya daɗe? To wannan fa ka ja mata aya da hadisin kenan. Ina kuma ka zo babu aya ba hadisi, sai ta raina ka. Ashe akwai buƙatar wajibi namiji yayi karatun addini ko dan maslahar gidansa, ko dan a gidanka a saba wa Allah ka ce ba daidai ba ne, ka kawo hujja ka ce Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. To Allah subhanahu wataala ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji'. Idan mace ta ƙi jin wa'azi, ta fanɗare, ta yi maka izgilanci, sai ka ce to shikenan zan yi maganinki. Sai ka raba shimfiɗa da ita, ka kwan ɗakinka daban, ɗakinta daban. Ai ta haka kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, kai har sama da haka. Domin babu macen da, duk macen da ta ce wa mijinta ka zalunce ni saboda ka raba shimfiɗa da ni, alhalin akwai dalilin da ya sa ya hakan dan ta gyara wani kuskurenta, to ita ma ta jahilci me ake nufi da zamantakewa aure. Domin annabi ya ƙaurace wa iyalinsa rankatakaf kwana 30. Akan haka ne Allah ya saukar da suratul tahrim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Haka Allah ya ce da shi. Biyo bayan manzo Allah ya bar iyalinsa kwana 30. Da haka babu laifi akan wani horo da kake so kai wa mace dan ta dawo ta shiga taitayinta akan abubuwan da take na ba daidai ba, ka kaurace mata a shimfiɗa. Haƙƙin shimfiɗa na aure jigo ne a mas'alar aure, amma inda akwai mani'i da abin da zai hana a yi shi dan a magance wata matsala, to an yi shi babu laifi a gurin Allah. Ina fata an gane. Shi ne Allah ce wahjuruhunna fil madaji. Idan abin ya ci tira, ya zama wannan ma bata damu ba, ko inda matan ma na zamani ne, ka Allah mun gode maka. Wato malam, jarabawa da muke ciki ba karama bace. In ka kalli duk abubuwan da Allah ya ce a bi su dan a ɗauki mataki fa, to in ka da gefe guda kuma Allah ya jarrabi zamani. Matan a wannan zamanin duk abubuwan ma da kake tunanin in ka faɗa za su yi ɗin ba su damu da su ba. Da akwai matar da wallahi yau so take mijinta ya ba ta hutu, ya daina haɗa shimfiɗa da ita shekara guda ma ko a jikinta, wallahi ko a jikinta. Domin an gama ribatar zukatanmu, Yahudawa sun gama cinmu da yaƙi. Saboda haka tana ganin ai in ya bani hutu ya hutar da ni. Dama wannan haihuwar mutum ya ta haihuwa kamar tinkiya, haka take so dama. Akwai da lami lafiya ɗin ma babu rigima babu komai, za ka nemi haƙƙin ta hana ka. Saboda me? Saboda an gama hura kunne, an gama mana huɗuba ta Yahudawa akan me? Akan ya za a rage, a taƙaita haihuwa. Ka ku ai ba za a haihu ba sai an samu tarayya ko? To in ka ce ka ba ta hutu, sai da ce ta fi nono fari, shikenan. Wallahi in za ka yi wata 6 ba ka shiga ɗakinta, ba za ka ga alama a fuskarta ba ko a jikinta. To ka yi wa'azi ba a ji ba, ka daina haɗa shimfiɗa da ita, ka ga ma farin cikinta ya ƙaru, saura me? To ai ko Allah bai ce wadribuhunna ba sai jikinki ya gaya miki. Kaddara ma Allah bai ce wadribuhunna ba, an yi wa'azi ko ba haka ba ne? Ta ƙi ji. Ka ɗauki matakin raba shimfiɗa, ta nuna maka ma kai kanka ma ake ji. A to dutse ne kai, a dole ranka ya ɓaci. In rai ya ɓaci me ake yi? Duka.
To amma duka ba irin wanda ni da kai muka ga dama ba, a'a, irin wanda manzon Allah ya koyar ya ce a yi musu. A fahimci wannan. Dan kar mu ji an ce wadribuhunna, wani mai dukan mata ya samu lasisi. Yawwa, ba wanda ya ce ka sa 'yar mutane a gaba ka ji mata rauni ka kumbura mata jiki, in kai haka wallahi ka saba wa Allah. Kuma da wannan idan iyayenta suka ce ta gama aure da kai ta zauna, sai a je kotu ta raba muku aure. Amma duka ya halatta a rayuwar auratayya, amma wani irin duka sai ka koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka wannan. Kaga yanzu a su wancananka ɗan Ƙur'ani zalla, yanzu aka iya musu tambaya a wannan gabar ko? Tunda su sun ce ba ruwansu da hadisan manzo Allah, wal iyazu billah. Sai ka tambaye su ka ce to ga Allah ya gaya mana Qur'ani ya ce me? Wadribuhunna. Sai ka ce to ya kai titibiri, shin yanzu me zaka fassara mana wannan wadribuhunna? Yanzu kai ka gamsu miji ya babballa matarsa, ko ka gamsu miji ya kukkumbura mata jiki sai an mata ruwan zafi? Sai ka tambaye shi. Ko ka ce kai yanzu da Allah ya ce wadribuhunna, zaka yi wa matarka dukan kawo ka? Zai ce maka a'a, ai zalunci ne wannan. Sai ka ce to ina ka samo, a ina zaka ba mu dalili ko kuma hujjar wani irin duka annabi ya ce a yi wa mata? Sai mu ga ina zai samu, ko in aljihunsa zai ɗauko hadisin sai ya ɗauko. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu ya Ubangiji, Allah ka ganar da mu ya Ubangiji. Wallahi jama'a, wallahi ya kamata mu tsaya mu nutsu. Wannan rayuwar, wannan zamanin da muka zo, baka buƙatar a ja maka aya ko hadisi cewa wallahi alazim duk wata alama ta fitinar ƙarshen duniya, alamun alƙiyama, wallahi ta bayyana. Sai dai mafi haɗarin shine ka kuskura kai asarar imanin ka irin wannan tafiyar. Matuƙar kai kuskuren salwantar da imaninka a wannan ruruma da ta taso, kowa gashi nan yana fito da tasa firka da tasa hanyar da tasa fahimtar, kowa gashi nan yana jan nasa mabiyan, da wanda ma bai dace abu ba, da wanda a hankali ma gashi nan kala kala. To ka tsaya ka nutsu ka ga duk inda aka je aka dawo, wace hanya ce za ka bi Siratul Mustaqim dan ka tsira da imaninka a gaban Allah. In ka yadda kai asarar imaninka a wannan tafiyar ta gudun ya da kanin wani, wallahi ina tabbatar maka ran da za ka yi arba da mala'ikan mutuwa ku ido huɗu da shi, na rantse maka da Allah ba za ta yi maka da kyau ba. Shi sa waɗannan mutane muke musu addu'a, Ubangiji Allah in shiryayu ne, Allah ka ganar da su kafin mutuwarsu. Amma wallahi duk wanda mutuwa ta riske shi yana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin ƙaiƙayi akan sahabban annabi a cikin zuciyarsa, yana musu kallon maƙaryata, na rantse maka da girman Allah wannan ba sai an gaya maka cewa yayi asara duniya da lahira ba, ba sai an gaya maka wannan ba. To abin da ya rage kawai, duk abin da duk wanda kaga fahimtarsa ta saba wa alkitabu was sunna, rabu da shi kawai, ka dawo kan fahimtar Qur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka rayu akan wannan, ka mutu akan wannan, da izinin Allah zaka samu rabauta a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga Allah sai ya ba mu waɗannan matakan guda uku: ai musu wa'azi, a ƙaurace musu a shimfiɗa, sannan me? A dake su. To sai Allah ya ce fa in ata'anakum, ko idan suka yi muku da'a da biyayya akan wannan, da ka gwada na farko bai yi ba, ka gwada na biyu bai yi ba, da ka ɗan samu ɗan tsimagiya ka ɗan dake ta, ta ji a jikinta, sai ta gane cewa a shefa ta kai kamar ƙura. An gane ko? Domin asali hikimar dukan abu ne guda biyu. Na farko, dan mace ta sani ta kai kololuwa gurin ɓata wa miji rai, domin duk wanda zai ta hannu ya ɗaga mace uwar, ya ɗaga bulala ya daki mace uwar ƴaƴansa, ai kaga ransa ya kai kololuwa gurin me? Gurin me? Gurin bacin rai. To kaga idan ya kasance ya dake ta, to za ta gane ashe idan tana tunani da bacin ran nasa bai kai makura ba, to yanzu za ta gane ya kai. Na biyu kuma, in mun koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana sifar yadda za a yi dukan, ko Annabi ya ce a dan samu bakin me, bakin zani ko bakin dan kwali haka a dan daure, sai ka dan dake ta da shi. To za ka ga duk macen da kai irin wannan kuma ƙarshe ma wataƙila dariya za ta yi ma, saboda ta san ba wai ka dake ta ne don ta ji zafi ba. To ƙarshe kuwa duk rigimar da ake da mata da miji, sai ta yi dariya, kai dariya. Yanzu an shirya ko ba shirya ba?
Shikenan an shirya, yanzu rigima ta ƙare ai. To kun ga hikimar kenan. To sai Allah ya ce in suka yi muku da'a da biyayya akan wannan hukuncin da kuka ɗauka, suka dawo hayyacinsu, suka gyara kurakuransu, Allah ya ce fala tabghu alaihinna sabila. To kar ku bi wata hanya ɓatacciya akan su, ma'ana kar ku kullace su, ku manta da abin kuma. Inna Allah kana mai aliyan kabira. To sai hanya ta uku, afwan kai hanya ta huɗu, sai Allah ce fa wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron cewa abin yayi tsanani tsakaninku da su, abin ya tsananta, sai Allah ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To yanzu abin da za a yi, sai a kira mai hukunci daga ahalinsa, a kira mai hukunci daga ahalinta. An gane ko? Dama asali ba ko ka aurar da kanku ba, wasu ne suka shigo daga dangin ka manya, ita ma wasu suka shigo daga dangin ta manya, aka zauna aka yarjejeniya aka ce an baka ita. Sannan aka zo aka ɗaura aure da wakilinka da waliyinta. To sai a kira waliyinta, a kira wakilinka, sai a ce to ga fa halin da ake ciki, wance tana min kaza da kaza da kaza, na yi kaza na yi kaza na yi kaza, bata gyara ba. Ko kuma idan ita yake zalunta, ita ma ta yi kararsa, ta kirawo wani daga cikin yan uwansa ta sanar da shi har maganar ta je gaba. Dan Allah jama'a, yanzu tambaya, haka ake gurin sulhun ta aure? Eh, ba haka ake ba. To tunda ba haka ake yi ba, to kuma kan mu zargi kanmu idan Allah bai ba mu mafita a cikin al'amuran wato matsalolin aure ba. Ba zai yiwu ka zo ka sami 'yar mutane, ka ɗauko iyayenta, ka zage danginta ranka ta kaf, ka ci mutuncinsu, kuma wai kai tunanin wai za a zo a yi sulhu ku ci gaba da zama da ita. To da wani ido za ka kalle ta? Ka zagi babanta, ka zagi babarta, ka ci mutuncinta, ka ce mata 'yar matsiyata, ka ce mata mai farar kafa. Eh, yanzu mijin da ya ji wuta fa sai ya canfa matarsa. Masifar da muke ciki kenan. Da ya dan buga can, ya buga can, ya ji kasuwa ta tsaya, shikenan sai ya dawo gida ya ta kumbura kumbure, ta rasa gane kansa. Ƙarshe in ta matsa ya ce kawai ita ta rabu da shi. Ƙarshe ma sai wata kawai ce ke ni wallahi na gano ma tun daga auren mu ban taɓa cin riba a kasuwanci ba, kullum baya nake ci. Haka shikenan, shedan ya gama da kai kenan, shedan ya gama da kai. To kaga wannan ba hanyar da za a samar da sulhu bace. Asali namiji wanda ya san abin da yake baya zagi. Zagin ya mace wannan kaskanci ne a tare da kai. Dukan ya mace, ka daki irin mutane kamar baiwa, ka ji mata rauni, wannan ya nuna cewa kai ba namiji ba ne, solo biyo ne kai. Domin namiji baya duka. Shi namiji inda ake gane mazantakarsa sai ya kasance akan doki da takobi ga maƙiya Allah masu Allah uku, sai Allahu akbar ya shiga cikin maza. To ana ake gane cewa kai namiji ne. Amma ka gama dukan ya mace a cikin gida, amma da ka fito hanya ka an ce can hanyar can babu kyau, ana faɗan daba, sai ka dawo gida ka ce na fasa fita kasuwa. Haka ashe mace ne kai kenan. To wannan ba daidai ba ne. To haka ke ma mace, yadda kika san cewa duk wani namijin da yadda ke ki za a ce yayi zalunci, to ke kuma karki amfani da haƙurinsa ki dinga musguna masa ta ƙarƙashin ƙasa. Domin matsalar shine shi namiji in ya samu saɓani da matarsa kowa sai ya sani. Idan yana da matsala da ita. Amma za ka iya shekara da shekaru da mace tana ƙuntata maka ba wanda ya sani. An ga ita kisan mummuke take, sai in kaga an gane sai dai ka fara rama taka ko ka fara wahami. Ka fito za ka tafi BUK, sai ka je Kano line, sai ka tuna ashe jami'a BUK zan tafi. Mece mace ce an kunno shi a gida a surkukuce, ka rasa ma me yake maka daɗi. To wannan sai mace, kisan mummuke kenan. Yasa annabi ya ce ni'imar duniya abu ne guda uku, daga ciki sai annabi ya ce almar'atu salihah, mace ta ƙwarai. Wallahi duk yadda namiji yake da Allah ya bashi ni'imomin rayuwa, in ya rasa macen da za ta zama ta gari ta saita rayuwarsa, sai kaga an samu damuwa a cikin rayuwa, sai ya burkici. Duk kuɗinsa, duk iliminsa, duk mulkinsa, duk abin da yake takama da shi, in aka ce cikin gida da damuwa, macen nan ba ta taimaka mishi gurin samun zaman lafiya, tana ta mai da hankali, to ka lura sai ka samu akwai matsala a rayuwarsa, akwai matsala a rayuwarsa. To tunda ke kin san cewa ke Allah ya ɗora wannan nauyin na samarwa namiji nutsuwa, to ke kuma sai ki ji tsoron Allah. Idan ya ta kama shi yake zaluntar ki, to ke ma kina da haƙƙi da ikon ki sanar da abin da ke faruwa, kamar yadda shi ma zai iya kiran ƴan uwanki ya gaya miki.
Amma ba zuwa zaki ki masa ƙarya, ki zage shi, ci mutuncinsa, ai kaza ai kaza, a'a, ba haka ake yi ba. Idan kika yi wannan, kin tona kanki asiri, domin yanzu aka zo aka sulhunta kika dawo gidansa, yanzu kin ba ƙawarki labari, kin zagi mijinki a gaban ƙawarki, kin tura mata chatin kun ci mutuncinsa, kin tura wa wance, kin tura wa wance, yanzu kowa ya shaida cewa mijinki mutumin banza ne. To yanzu kun dawo kun yi sulhu kun ci gaba da rayuwa, yanzu zaki ji daɗi duk inda mijinki ya gilma a kalle shi a nuna shi da ɗan yatsa, a ce mutsiyaci, kalle shi kamar mutumin kirki, alhalin zaluntar masassi. Da haka zaman aure wani sirri ne tsakanin ma'aurata mutum biyu. In ba abin ya ci tira ba, ba a so wannan sirrin guda biyu cikin ko biyu a samu na ukunku a cikinsa, ba a buƙatar haka. Saboda idan aka zo aka samu daidaito, to kuma ba za ku samu nutsuwar zuciya ba in cewa in kuka tuno cewa wane ya san sirrinmu, wane ya san sirrinmu, wane ya san sirrinmu, ba za ku ji daɗi ba. To sai Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai sun nufi sulhu da alkhairi, sun nufi zaman lafiya, su suwa, su ma'auratan da kuma suwa da waliyan nasu, in aka zo aka zauna aka girmama juna, aka mutunta juna, to Allah ya ce yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da su a kamo bakin zaren, a nuna mata kuskuren ta, a yi mata faɗa ta karɓa, a nuna masa kuskuren sa, a yi mishi faɗa ya karɓa, a koma a ci gaba da zama bil ma'ruf, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Amma in ba a nufi sulhu ba, ba a nufi Allah ba, kowa ya zo da niyyar kare ɓangarensa, ita ta je gida ta faɗi maganganu, shi ma ya je gidansu ya ci mutuncinta, da haka yanzu kowa fa ɗan uwansa ya sani. Yawwa, kowa ɗan uwansa ya sani. In ta je gida ta faɗi maganganu a kansa, iyayenta za su ga cewa ya ci amanarsu, yana azabtar musu da yarinya, yana wulaƙanta ta. Akwai uba da zai ji daɗi an wulaƙanta yarsa? Akwai uwa da za ta ji daɗi an wulaƙanta yarta? Shi yasa aka ce idan kin samu matsala da mijinki, to kar ki je gidan iyayensa. Afuwan kai, kar ki je gidan iyayenki. Samu wani cikin ƴan uwansa da kike da alaka mai kyau da shi ki ba ki gaya masa. Kai ma in ka samu matsala da matarka, kar ka je gidanku ka samu mahaifiyarka kana gaya mata, kar ka samu ƴan uwanka kana gaya musu, za su tsane ta, tsanar da ba za ka taɓa iya samun soyayyarta daga baya ba. Samu ƴan uwanta ko wani yayanta ko wani wakilinta, je ka sanar da shi. Kaga kenan kai idan kun samu matsala, iyayenta a lokacin su ne naka, ita ma iyayenka su ne nata. To haka sai a ta samun matsala aure, a samu damuwa a gyara, a samu matsala a gyara, ƙarshe can ba su sani ba, nan ba su sani ba. Ta haka sai a zo a samu zamantakewa mai kyau, haka ake yi. To yanzu fa mun sauka daga wannan sunnar gaba ɗaya, babu ita ne, kowa nasa ya sani. Yanzu yarinya da ta ɗauki waya ta kira uwarta, hello, ai umma kaza kaza kin ji, sai ce sako mayafinki ki taho. Ta ba ta lasisin tahowa gida. Wata ma ita za ta ɗauki zani da mayafi ta tafi ta ɗauko ‘yar tata ta kawo ta gida. To yanzu me aka yi? Kin je kin ɗauko ‘yarki a gidan mijinta inda ba ta da rufin asirin da ya fi nan, kin kawo ta gida. Me kike so ki ce? In an yi sa'ar uba dattijo ya ce ba za a yi mishi wannan rainin a gidansa ba, ta koma. Idan shi ma uban soyayya ta rufe masa ido, a haɗu da uwar da uban da ‘yar, a ci mutuncin miji, a zage shi, a yi ƙararsa kotu. Allah ka gyara mana, Allah ka gyara mana ya rabbal alamin, Allah ka gyara mana ya rabbal alamin. To wannan dai shine abin da malamai suka yi ƙarin bayani ƙarƙashin wannan babin, wanda shi Sheikh Ali Bassam ya kawo cikin wannan sharhi na wato ainihin Taysirul Allam. Babin da za mu shiga shine babul idda, babu al'idda, babin idda. Mecece idda? Eh? Malamai suka ce al'iddatu ma'khuzatun min al'adad bi fathi dal. An ce al'idda kalma ce da aka ciro ta daga kalmar al'adadu. Mai al'adad shine adadi ko? Haka Bahaushe ya fassara. Adadi sai adadi. Ma'ana kirge ka ce ɗaya, biyu, uku, kaza, adadi kaza. Shine al'iddatu, daga al'adadu ne. Li'anna azminatul iddatu mahsuratun. Saboda asalin zamani lokacin da ake ɗauka ana idda, mata suna idda, abu ne wanda aka mai mahsura, an ƙididdige shi, an ƙirga kwanakin. Da aka tunda idda wasu kwanaki ne da aka ƙididdige su, da aka sai aka kira ta da al'iddatu min al'adad. Mafhumun hadha? Wa hiya tarabbusul mar'ati al-mahdud shar'an. Shine mace ta zauna Wasu lokaci da aka iyakance mata a shari'a, min at-tazwij, daga barin yin aure, ba'da firaqi zawjiha, bayan rabuwarta da mijinta. Wal aslu fihi alkitabu was sunnatu wal ijma'. Idda tana da asali a Qur'ani da sunna da ijma'in malamai. Duka wannan masadir guda uku sun nassanta wato halaccin idda a musulunci. Wa amma sun aw amma fa amma alkitabu fa mithlu qawlihi ta'ala, abin da ya zo a Qur'ani shine faɗin Allah ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata wato thalathata quru. Wannan mun fassara wannan aya wancan satin. Kun ga Allah ya ce wal mutallaqat, matan da aka saka, yatarabbasna bi anfusihinna, za su zauna a kawunan su, a kan kansu, thalathata quru'in, jini uku, za su yi al'ada har sau uku, shine iddarsu. Wa amma sunna, amma dalili na sunna, fa kathiratun jiddan, akwai dalilai da yawa masu yawa, hadisai da dama. Min ha ma taqaddama, daga ciki abin da ya gabata, min amrihi sallallahu alaihi wasallam Fatimatu an ta'tadda fi baiti Ummi Sharik, umarin da annabi yawa Fatimatu binti Qais ta je ta yi idda a gidan wa Ummi Sharik. Wa qad ajmal ulama alaiha, dukkan malamai sun yi ijma'i akan me halaccin idda, istinadan ila nususil kitabi was sunnati al-kathira, dogaro da me nassoshin alqur'ani da sunna wanda suke masu yawa. Wa qad ja'ala Allahu tabaraka wa ta'ala hadhihi al-idda tatarabbasu fiha al-mufaraqatu li hukmin wa asrarin azima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan idda dan mace ta zauna wadda ta rabu da mijinta ta zauna na wani lokaci kafin ta sake yin aure. To Allah ya shar'anta wa mata wannan abin saboda tarin hikimomi masu yawa, manya-manyan hikimomi da kuma waɗansu asrar, abubuwa da suke na hikima da wasu abubuwa da suke a ɓoye wanda Allah ya san manufarsu. Wa hadhihi al-hikam, wannan hikimomi na Allah, takhtalifu bi ikhtilafi halil mufaraqa, suna sabawa gwargwadon yadda yanayin rabuwar take zuwa. An gane ko? Yace fa minha, daga cikin hikimar Allah gurin shar'anta wa mata idda yayin da suka rabu da mazajensu, ya ce al-ilmu bi bara'atir rahim, shine sanin kuɓutar mahaifa daga ɗaukan ciki. Yadda za a san cewa wannan mahaifar ta kuɓuta, babu me, babu ciki a cikinta. Li'alla yajma'a ma'ul wati'ina fi rahimin wahid, saboda kada ruwan maniyin maza guda biyu ya taru a cikin mahaifar mace guda ɗaya. Ina fata an gane. An gane ko ba gane ba? To wannan yana nuna mana cewa zai iya yiwuwa maniyin ɗa namiji guda biyu ya haifi ɗan adam guda ɗaya, ya samar da ɗan adam guda ɗaya. Dama wannan zai yiwu? Ba ku bani amsa ba. Ma'ana zai iya yiwuwa a ce wane da wane da wane su suka haife shi, iyayensa biyu? Ba zai yiwu ba ko? To wannan abin zai nuna mana jalala da azima ta sha'anin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu ka kalli tarin halittar Allah tun daga wa? Tun daga Annabi Adam har zuwa yau ko? In ka cire Adamu da Hawwa'u da Annabi Isa ko? Ba wanda Allah ya halicce shi ta wata hanya in ba hanyar wa uwa da uba ba. Alaysa kadhalik? Amma yau akwai wani mutum ɗaya da zaka iya nuna ka ce na bincike ya tabbatar, likitoci sun bincika sun gano ubansa guda biyu ne? Akwai shi? Ashe duk wanda ka gani a duniyan nan maniyin ɗa namiji ɗaya ne ya samar da shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wato in ba Allah ba wa zai wannan aikin jama'a? Duk wanda ka gani a duniyan nan kowaye, maniyin namiji ne guda ɗaya tak ya samar da shi. Allah bai taɓa sanya wa mahaifar ya mace maniyin namiji guda biyu har a zo a ce ai yanzu wane babansa wane wane ma babansa ba, ba taɓa yi ba. Dhul jalali wal ikram. Wannan ya isa ka gane jalalar Ubangiji, buwayar Allah malam. Ga munan dai a duniya billions, amma kowa da ubansa malam. Sai dai a ce wane da wane da wane ubansu ɗaya, amma dai uban nan nasu maniyinsa ai ɗaya ne ko? Da haka da wane da wane da wane daga maniyi ɗaya suka samu, da wane da wane da wane daga maniyi ɗaya suka samu, amma kowa babansa ɗaya ne tak, ba wani mai uba biyu. Ko a garin mahaukata baka taɓa jin an ce ga wani mai uba biyu ba. Me yasa? Saboda Allah haka ya tsara, wa rabbuka alimun Hakim, wa rabbuka hakimun alim, Ubangijinka mai hikima ne masani. Kuma in ba Allah ba, ga ya mun wa zai iya wannan aikin? Babu wanda zai iya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata qadiyya ta taɓa faruwa zamanin Sayyidina Umar, mun yi bayanin ta a tafsirin Ramadana da ya wuce in dai ba a manta ba. Lokacin da Aka samu wata mace a zamanin Sayyidina Umar, lokacin shine khalifa. Wani ya auri wata mace, sai ta haihu a gidansa wata 4. Wata nawa? Wata 4 sai ta haihu. Da ta haihu sai ya je ƙarar ta gurin Sayyidina Umar, ce ya Amiral Mu'minin, ga wata mata na aura amma ta yaudare ni, ta ci amanata, ta shigo min gida da cikin wani. Saboda asali mace in ta haihu a wata 4 ba za ka jingina ɗan ga mijin nan nata ba, saboda asali watannin da shari'a take jingina ɗa zuwa ga uba shine wata 6 abin da ya sama. Duk macen da ta haihu a gidanka wata 6 ɗanka ne, kuma ko da ba naka ba ne shari'a sai ta baka shi. Ya faru zamanin Sayyidina Aliyu, wani ya kawo ƙara ya ce ya Amiral Mu'minin, matata ta haifan min ɗa wata 6 da aure. Ya ce tashi ka tafi, ya fatattake shi, ya ce je ka siyo masa kayan abinci, ka biya kuɗi a shayar da shi, ɗanka ne. Saboda wata 6 su ne watannin da duk macen da ta haihu a gidanka to ya cancanta ta haihu. An gane ko ba gane ba? Ko mu lissafa ne? Ai mun shayin wannan karatu. Allah ya faɗa Qur'ani ya ce me? Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce da ɗaukan cikin jariri da yaye shi wata nawa? Wata 30. In muka dawo suratul Baqara sai Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilai. Ana umartan iyaye mata su shayar da 'ya'yansu da suka haifa shekara 2 cikakku. To a can suratul Ahqaf Allah ya ce wata 30 ko daga ɗaukan ciki zuwa me? Zuwa shekarun da za a yi yaye. A nan kuma Allah ya ce shekarun shayarwa shekara nawa? 2. Wata 30, in ka lissafa wata 30 shekara nawa kenan? Wata 30 shekara 2 da na da wata 6. Wata 30 shekara 2 da wata 6. Haka ne ko? To a cikin shekara 2 da wata 6 a kwashe shekara 2. Saura wata nawa? Ashe lissafin ya fito. Kenan duk macen da ta haihu a gidan wani wata 6 ɗansa ne. Saboda Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Tun daga ɗaukan ciki a ce ciki ya shiga jikin mace zuwa sanda za a yaye yaron wata 30 ne. To kuma can Allah ya gaya mana shekarun shayarwa shekara 2. Kaga kana kwashe shekara 2 cikin wata 30 saura wata 6. Kenan mace ta haihu a wata 6 ɗanka ne, wata 7 ɗanka ne, wata 8 ɗanka ne. Amma sunnar Allah da tafi wanzuwa cikin al'umma shine ɗa yana ana samun ɗa ne daga wata 9 abin da ya ga. Shikenan. To shi wannan mai ƙarar, kaga ƙarar da ya kawo wata 4 ya zo yana magana. Kaga wata 4 ai akwai tazara tsakanin wata 4 da wata 6 ko ba gaskiya ba? Da haka dole ya shakka. Ya ce don haka shi fa gashi wata 4 da aure. Aka kira matar, ga jariri kuma ya zo duniya, ga matar kuma. Aka ce ke kin tabbatar watan ku 4 da aure? Ta ce na'am ya amiral mu'minin, watan mu 4 da aure. Ce to ya aka yi kika shigo gidansa da cikin wani? Ta ce wallahi ya amiral mu'minin, wallahi sanda ya aure ni babu ciki a jikina. Tirka tirka kenan. Shi yayi da'awa ba ɗansa bane. A shari'ance kuma dama ba za a ce ɗansa bane. Ita kuma ta yi rantsuwa, ta yi da'awar cewa ba ta shigo gidansa da juna biyu ba. Yanzu ya za a yi kenan? Wannan matsalar tana daga cikin matsalar da Sayyidina Umar ya ce ta caja mushi ƙwaƙwalwa. Tana daga cikin matsalar da a zamanin mulkinsa ta tayan masa da hankali matuƙa, ta caja mushi ƙwaƙwalwa. Isa tana da tsayi, ban sani ba ko mu ƙarasa ta ko mu wuce. Da aka zo sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sayyidina Umar ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu ya za a yi kenan? Yanzu wannan matsalar akwai wata aya ko na hadisi akan ta? Eh? Kana da wata aya ko hadisi da za ta warware Sayyidina Umar wannan matsalar? Babu. To wannan shine mahallin ijtihadi a musulunci da kiyasi da aka ce masadiru shari'a ne. To ga wani dan iska shi hadisin annabin ma ya ce bai yarda da shi ba, amma ya tara ɗalibai yana so ya faɗi magana su ce mai gaskiya ne shi yanzu yana da gaskiya, amma sabon manzon Allah ƙarya suka yi wa annabi saboda yayi digiri a rashin mutunci. Allah ka shirye su wa'annan mutane. A yi haƙuri, haka za mu ta buɗe musu wuta a cikin karatuttuka. Yawwa, shiru ba shi da amfani, sai mun yaƙi waɗannan mutane ta ƙarfi da yaji, an gane ɓatan da suke kai don a kuɓutar daga al'umma daga sharrinsu. Na ji an ce ba wai yau yana Kano, shi wannan jagoran 'yan tatsinan nan, an ce wai yana Kano, jiya ya tafi Bauchi, Ya je ya haɗa kai da 'yan Bauchi, yau kuma ya taho gidan Kadiriya a Kano. To muna wa'azi ga dukkan 'yan ɗariƙo, ku ji tsoron Allah wallahi. Wallahi kar ku mara wa ɓata baya wai don ku kuntata wa ahlus sunna, wallahi al'azim. Muna kira ga dukkan 'yan ɗariƙo, wallahi ku yi kaffa kaffa da wannan mutumin ɗan tatsi ne. Kar ku karɓe shi, ku goya masa baya akan wannan kafirci da bata da yake kai na ƙaryata hadisan manzon Allah, wai dan ku bakanta wa wanda kuke da matsala da su a aƙida. In kuka yaka kun zama wato ainihin kun zama wato ba Allah ne a gaban ku ba, ƙungiyanci ne da kuma ƙoƙarin bakantawa wani koda akan ƙarya ne. Amma in ba haka ba, me ya haɗa wanda bai yadda da hadisan manzon Allah ba da wanda suka yadda da Bukhari da Muslim? Shi fa Bukhari da Muslim ɗin dukkansu a gurinsa dukkansu maƙaryata ne, bai yadda da su ba. Amma yanzu ya je Bauchi an karɓe shi, yanzu ya taho gidan Kadiriya yau, nan ma za a karɓe shi. Kun san me manufar? A ga hotonsa da su dan ahlus sunna su ji haushi, ko ba haka ba ne? Saboda wancan karan an yi maja da duka ma'abota ɗariƙu da ahlus sunna, an kai wani wanda yake ƙaryata manzo Allah, yake gaya annabi maganganu baƙaƙe, an kai shi ƙasa, an masa hukunci. To yanzu kuma qadiyyar mallon ta taso, ko gashi an zo an yi zama, hujja ta bayyana, komai ya fita fili fil fat. To yanzu tunda ai malam Lawan ƴan uwansa sun bashi kariya, sun ƙi yadda ai masa hukunci, to ba za mu ƙara yadda mu haɗa kai da su ba dan a tinkaru wani koda akan ɓata yake a kai shi ƙasa. To yanzu da shi yanzu masussuka ƙoƙari shine ahli sunna ya za a yi a titsiye shi, a kunyata shi, al'umma su gane bata yake kira zuwa kai. To da haka mu yanzu ba za mu mara muku baya a kai shi ƙasa ba. Da haka taho ma ka kawo mana ziyara don su gan mu da kai, su san cewa muna tare da kai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To kin dai addini ya zama haka, in dai addini ya zama haka, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan yanzu kawai alaikum anfusakum, kawai kowa ya ta kansa, kowa ya ta kansa. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. To da haka ita wannan matar da ya kasance wannan al'amarin ya faru, Sayyidina Umar sai ya ce to yanzu abin da ya kamata a yi, ku je ku kirawo min. Sayyidina Umar ya sa a kira mishi wani a cikin Madina, na manta sunansa, kamar dai ka ce da shi likita ne, irin masana ne wanda suke kallon alamu a jikin jariri su gane waye babansa. An gane ko? Kuma ba wai sihiri ba ne, ba duba ba ne, akwai shi, yana da asali a musulunci. A kalli tafin hannun jariri sai a ce kai, wannan jaririn wane ne ubansa, ko a kalli tafin kafarsa. An gane ko? Duk suna da wannan alamat din a wancan lokacin, tunda lokacin babu test din da za a ɗauki jini a auna genotype a gano, duk babu wannan, amma akwai nasu ilimin da suke amfani da shi. Da wannan mutumin ya zo sai ya kalli jaririn, ga kuma mazan nan guda biyu, ga tsohon mijinta da ta bari, ga kuma wanda ya zo ya aure ta ta haihu a gidansa, duk ga su a tsaye. Sai na Umar ya ce muna so ka duba mana jaririn nan a cikin mazan nan guda biyu ka gano waye ubansa. Ya duba, ya duba, ya duba, ya ce ya amiral mu'minin, a bani dama gobe zan dawo, yanzu kam a gajiya nake, ba zan iya fahimtar komai ba. Saboda ya duba ya ga abin ya rikita shi. Washe gari sai ya ƙara dawowa. Aka ce sai da aka yi haka sau uku, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sai na Umar yana ba shi dama saboda matsala ce sai an bi ta a hankali. A karo na ƙarshe da ya zo ya duba, ya bincika, ya bincika, sai ya ce ya amiral mu'minin, dama fa tun ranar farko akwai abin da na gano, ina tsoron in gaya maka ne, shi yasa na ce a bani dama har kwana uku. Amma gaskiyan magana abin da bincike ya nuna min shine wannan jaririn yana da alaka da wannan mazan gaba ɗayansu, wannan ubansa ne, wannan ubansa ne. Kaji fa? Ya ce duka biyun kowa akwai wani kaso na maniyinsa gurin halittar ɗan. To dama sai dama yana cikin ɓacin rai, kuma sai gashi ya zo ya faɗi magana da ta ƙara ɓata ran Sayyidina Umar, domin ya zo da abin da a sunnar Allah bai taɓa yiwuwa ba. Sayyidina Umar ya sa aka ma dukan tsiya, aka kai shi aka ɗaure shi. Ce mu za ka zo da iskanci, ka kalli jariri ka ce duk mutum biyu na iyayensa? Ka taɓa jin Allah ya yi wannan? Aka kai shi aka zane shi, aka ɗaure shi. Sayyidina Umar sai ya ce a je a nemo cikin matan Madina suwaye suka samu, wato matan da suka tsufa, irin tsofaffi haka wanda sun jima, sun gajiya, sun ga shekaran jiya. Ya ce a zo da wasu ya tambaye su Ko sun taɓa ganin irin wannan abin ya faru a zamaninsu? Wannan fa duka Sayyidina Umar mafita yake nema fa duka. Aka zo da wata tsohuwa, tsohuwa tukub, ta jima a duniya. Aka ce da ya ce, ya ke wannan baiwar Allah, me ya faru? Za ki iya ce mana wani abu game da wannan ƙadiyyar? Ga wani ya zo ya yi da'awar matarsa ta haihu wata 4, ya ce ba ɗansa ba ne, kuma dama a shari'a ba za a ce ɗansa ba ne. Ita kuma ta yi rantsuwa da Allah ba ta shigo gidansa da cikin wani ba, domin ta yi haida kafin ta yi aure. Duk macen kwa da ta yi haida kafin aure, wannan ya barranta me? Ya barranta mahaifarta ga barin ɗaukar ciki. Sai ta ce eh, ita wannan dattijuwar ta ce tabbas irin wannan abin ya taɓa faruwa a zamaninmu muna yara. Sai ta ba da labari. To abin da ya jawo aka samu mafita akan wannan ƙadiyyar shine labarin wannan tsohuwar da ta ba da labari. Ashe asali abin da ya faru shine, ku ji ni da kyau akan wannan matsalar. Asali abin da ya faru, tsohon mijinta da ya sake ta, ina fata ana fahimta ta, tsohon mijinta da ya sake ta, wanda bayan sakinta ta yi idda kuma ta yi haida sannan ta yi aure ko ai da ta faɗa, lokacin da ya sake ta ya yi tarayya da ita, an gane ko, amma maniyinsa bai kai a cikin mahaifarta matakin da Allah zai fara sarrafa shi zuwa wannan matakin guda uku ba. Shi ake kira daskararren maniyi. Ku je ku tambayi likitoci, a yanzu akwai ilimin. Shi ne mai daskararren maniyi. Don haka da wannan mijin ya zo ya aure ta, ana ji kuwa, shi kuma da ya sadu da ita, sai maniyinsa shi wannan wato ainihin sabon mijin sai ya yi boosting, ya tashi wancan tsohon maniyin da yake cikin mahaifa tuntuni, an gane? Da haka sai ya ci gaba da aiki. Da haka ƙarshe dai sai kasance ɗan nan nata na tsohon mijin ne ba na sabon ba. Kenan mijin nan sabo babu maniyinsa sam cikin halittar wannan ɗan, don Allah baya haka. To kun ga wannan ƙissar ta ba mu fa'idoji da darussa da yawa a cikin karatun da muke yi. Na farko dai mun fahimci cewa asali shi maniyi da Allah subhanahu wataala yake sarrafa shi a cikin mahaifa, nutfatan thumma yakunu alaqa thumma yakunu mudgha, kowanne a cikin kwana 40 40 ko? In ka lissafa 40 sau uku nawa kenan? Kwana 120. Haka ne ko? Wannan su ne kwanakin da ake sa ran duk mace lafiyayya, namiji lafiyayye idan suka yi aure kuma Allah ya hukunta za su haihu da wuri, to ana sa ran duk inda mace ta yi kwana 120 a gidan miji tana da jaririn ciki. To za ka ji malaman lafiya ma suna faɗa suna cewa idan mace ta samu jaririn ciki ana so namiji ya yawaita mu'amala aure da ita. Suna faɗa wannan ko? Har shawara ana ba miji in ya kai matarsa sai ya ce to ana buƙatar ka yawaita mu'amalantar ta, saboda jin tsoron kada ka wato ka daɗe baka sadu da ita ba, irin waccan ƙadiyyar ta faru ta daskarewar maniyi a cikin mahaifa. An gane wannan kuwa? Kun ga yanzu wani sai ya tsammanin likitanci ne ya zo da wannan abin ilimin zamani, ashe gashi shekara 1400 da wani abu a zamanin Sayyidina Umar ƙadiyyar ta faru. To ƙarshe dai aka gano wannan matar wancan mijin tsoho shine mijinta, shi maniyin wannan namijin na sabon mijin ya yi boosting ɗin wancan maniyin ne sai ya tashi ya ci gaba da aiki. Dama Allah ya gaya mana ai Allah ne yake halittar mutum a cikin mahaifa khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin thalath, a cikin duhuna guda uku. Malaman tafsiri kamar Ibn Kathir ya ce ai zulumatin thalath ai nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan. To wannan shine hikimar ta farko da muka faɗa. Malam ya ce shine wato Allah ya kuɓutar da mahaifar, a kuɓutar da ita daga me? A san cewa babu ciki a cikinta. Saboda me? Li Allah ya jima'a ma'ul wati'ina fi rahimin wahid, kada ruwan maza guda biyu ya haɗu a cikin mahaifa guda ɗaya. To ko da ruwan namiji biyu ya haɗu a mahaifa ɗaya, in fa ciki ya shiga, in fa ciki ya shiga, ba fa za a ce dukansu ne iyayensa ba. Ai an ba da labarin wata karuwa da take bin mazaje, tabi wannan, tabi wannan, tabi wannan, ƙarshe ta samu ciki. Aka zo ana shari'a, ta ce ai maza 10 ne suka kwanta da ita. Aka ce to a kira su dukansu. Aka kira su, aka ce za ki iya gane wane ne babansa a ciki? Ta ce ba zan gane ba, saboda ban san wane ne a cikinsu ya yi tarayya da ni cikin ya shiga ba, inda na san dukkan waɗannan mazaje na ne da muke fasikanci tare, maza 10. To kaga me yasa shari'a bata ce to dukkan ku yanzu kowane namiji ɗaya ya je ya dinga kawo 10,000 a wata 100,000 ana ciyar da jaririn domin ɗanku ne gaba ɗayanku. Me yasa ba faɗa haka ba? Saboda ghairi ma'qul. Allah bai taɓa halittar ɗa da maniyin namiji guda biyu ba. Duk wanda ka gani, kamar yadda ka san mace ɗaya ce take naƙuda ta fito da ɗa duniya, ba a saka cikin wata a cikin cikin wata ta haihu, to haka ba a saka maniyin ɗa namiji biyu a cikin mahaifa ɗaya a haife shi. Wannan kuma ƙudura ce ta Allah da Allah ya nuna maka buwayarsa gurin isa da ƙasaita gurin halittar bayi, kowa da ubansa. To sai hikima ta biyu, malam ya ce ta'zimu khadri aqdin nikah, shine girmama wato shi sha'anin auren gabaki ɗayansa, wa raf'u qadrihi, da ɗaga wato alƙadarin auren, wa izharu sharafihi, da kuma bayyana matsayin aure. Da haka matsayin aure ya kai idan aka saki mace ba za ta yi wani auren ba sai ta yi idda a tukunna. Sannan malin ce daga ciki shine daga cikin hikimar Allah gurin shar'anta idda, tatwilu zamanin raj'ati lil mutallaq, shine ana tsawaita dama da ake bawa namijin dan ya dawo da matar, damar kome da aka kayi saki, to shari'a ta baka wata 3 da wani abu, har ta jini 3 ta yi tsarki, kana da damar ka ce na dawo da ke, kana faɗa ta dawo, ba ruwanka da sadaki, kuɗinka ya huta. Kaga kenan a cikin saki akwai maslahar shi ma namijin, duk da shi ya sakin amma akwai maslaharsa. Kenan yanzu idan fushi ya ɗebe ka, dan da yawa sakin da ake galiban ana saki ne atifa ce take ɗiban mutane, damuwa ce da fushi. Shi kuma mai fushi, malaman psychology suna cewa ai galiban mai fushi ana kaddara shi, ana mai hukunci irin hukuncin mahaukaci. Abinda mutum ya kai gaya a fushi ya aikata shi, to shine irin abin da mara hankali yake yi. Da haka ana mai fushi uzuri a cikin wasu abubuwa, amma fushinka ba zai sa a ce sakinka bai yi ba, ko ba haka ba ne ba? Ko a wani yanayi kai saki, ba a wasa da saki. Ko abinci kake ci da matarka kana cin daɗi, kana ya ce yanzu wance wani ganganci ne ma zai sa in ce na sake ki, to wallahi ta so. Ko ba gane ba? Kuna tare da matarka kawai kana zaune, ki ce yanzu wance kin yadda kika iya girkin nan, to wani ganganci ne ma zai sa in ce na sake ki. Shikenan saki ɗaya ya shiga. Da cewa kai wani ganganci ne zai sa in ce na rabu da ke, wannan wani yare ne daban. Ko ta yaya ma zan yi nesa da ke, ko ta yaya ma zan iya rayuwa babu ke, wannan duka lafiya lau. Amma matuƙar kalmar na sake ki ta fito a cikin zancenka, ta saku, domin ba a wasa da saki. An fahimta ko? Amma fa irin wannan ba wai ni da nake karatu ne yanzu nake misali, bana daga cikin irin misalin da zaka fahimci haka akai, ko ba gane bane? Ni yanzu karatu nake, misali nake yi. Yawa, saboda haka babin misali da karantarwa wannan baya ciki. Amma kai da mata ka kalle ta ka gaya mata wani abu wanda kalmar saki za ta fito ciki, malamai suka ce qat'an wannan jumhur babu wani saɓani akan cewa saki yayi, sai dai kuma ka ce ka dawo da ita shike da Allah ya kiyaye gaba. Saboda haka tunda shari'a ta ba namiji wannan, ashe ke ma shi ma an kalli maslaharsa. Idan yayi sakin nan ya zo daga baya ya sako daga fushin da yayi, kaga zai da na sani, ce inna lillahi wa inna, ai ni ban ma san na sake ta ba, raina ne ya ɓaci. Sai a ce to kwantar da hankalinka, ai tunda ka ce na sake ki kuma baka furta saki uku ba, kana da dama yanzu ce ne ka dawo da ita, shikenan. Ko ka dawo da ita yau ko gobe ko jibi, kar dai ka kuskura ta gama idda baka dawo da ita ba. Domin za mu zo mu ji hukuncin idda a hadisin da za mu karanta gaba, duk da watakila sai wani satin za mu karanta. Amma ya halatta matar da ta gama idda yau gobe a yi mata aure da wani namijin da ba kai ba. Ya kuma halatta kai ɗin ka dawo ka biya sadaki a aura maka ita. To shine malam ya ce id la'allahu yandam, saboda watakila zai yi nadama, fa yakunu indahu zamanun yatamakkanu fihi min ar-rij'a, saboda haka yana da wani dogon zamani da dogon lokaci da zai iya cewa ya dawo da matarsa. Wa hadhihi al-hikma zahiratun fi iddati ar-rij'iyya, wannan hikimar ta bayyana a cikin me iddar macen da za a dawo da ita. Wa ashara ilaiha al-Qur'an, kuma Qur'ani yayi ishara zuwa gare ta, faɗin Allah la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Mun karanta ayar dazu. Allah ya ce ba ku sani ba in kuka saki matan kuka bar su a gidanku suna zaune, to yau da gobe ba ku sani ba Allah zai iya canja al'amarinku. Ka dawo ka ganta a gida ta caɓa kwalliya, ƙila mata maka girki a babin kyautatawa, amma fa ka sake ta. To wataƙila yau da gobe sai ka ce to wannan matan mai amfanin zamanta a gida, ni na sake ta kuma gashi tana gidana, to in dawo da ita mana, shikenan. An gane ko? Sai malam ya ce wa fihi qada'u haqqi zawj, a ciki kuma da akwai me wato hukunci game da haƙƙin matar.
Wa izharu ta'athuri li faqdihi, da kuma bayyana tasirin wato batansa, rabuwa da ita. Wa hadha fi haqqil mutawaffa'i anha, amma wannan a cikin haƙƙin wadda miji ya mutu ya bari ne. Abinda malai yake nufi a nan shine, mun san kalmar idda tana tabbata akan mata biyu ne, da matar da aka sake ta da matar da mijinta ya mutu ya batta, dukkan su abin da suke yi sunansa idda a shari'a. Ya kamata a fahimci wannan. Bahaushe ne ya raba ya ce idda takaba. An fahimta? Dan kalmar takaba ba ta da asali a shari'a. Bahaushe ne ba ta wannan sunan. Abinda addini ya sani shine al'iddatu, iddar mace da aka sake ta, iddar mace da mijinta ya mutu ya bari, dukkan su idda suke yi, duka su biyun kowace idda take yi. Amma iddar matar da mijinta ya mutu ya batta ta bambanta da iddar wadda aka sake ta. Za mu zo mu ji karatu a gaba, amma dukkan su sunan su idda. Bahaushe ne ce takaba, wannan kuma wani yare ne nasa. An fahimci wannan? To shine sai malai ya ce a nan gurin akwai haƙƙin qada'u haqqi zawji, wato bawo miji wata dama da wani haƙƙinsa da yake da shi, wa izharu ta'athuri alfaqdihi, da kuma bayyanar tasirin rabuwa da shi. Ma'ana yanzu matar da suke zaune lafiya da mijinta sai ya rasu, wannan sakin ta yi? Ai ba sakin ta yi ba, mutuwa yayi ko? To dan shari'a ta nuna maka ya kamata a yi masa adalci, duk da matacce ne yana kabari, amma a nuna alhinin rabuwa da shi, to matarsa ba a yadda ta aure ba sai bayan wata 4. Ko ba gane ba wai? Yanzu kaga duk macen da mijinta ya mutu ta zauna wata 4 ba ta yi aure ba, ai shari'a ta dan yi wa mijin nan solidarity, an nuna cewa an yi mai alhini, an masa makoki, ko da haka ba ya aure ba. To wannan shi ma ya bayyana a cikin shar'anta idda da Allah ya shine an ba wa miji haƙƙi tare da baya duniya, amma matarsa an ce kar ta aure sai bayan wata 4 da kwana 10 da mutuwarsa. Kaga wannan ko dawowa ya duniya ya ga ta auri wani namijin, eh ai an mashi adalci, sai a ce to ai bata auri wani ba sai da kai wata 4 da mutuwa sannan ta auri wani. Walaha hukumun kathiratun, ma ne ya ce idda tana da hukunce hukunce masu yawa li haqqi zawji wa zawja, wanda suke koma zuwa ga haƙƙin mijin ko matar, wa haqqil walad, da kuma haƙƙin ɗan shi ma. Me haƙƙin ɗan shine a kuɓutar da mahaifa ga barin samun juna biyu, dan a tabbatar ɗan wani bai shiga gidan wani ba. Wa haqqin lahi qabla zalika kulluhu bimtithali awamirihi, kuma duk in ka tattara wayannan koda a ce babu su, to haƙƙin Allah ai shine a gaba. Me haƙƙin Allah kuma? Tabbatar da umarninsa. Da Allah ya ce mata ku yi idda, ko Allah ya baku dalili ko bai baku ba, ko ya baku hikima ko bai baku ba, ko kun gano hikimar ko ba ku gano ba, wajibi ku cika wannan sharaɗin. Allah ya ji kan Dr. Ahmad. Allah ya ji kan Dr. Ahmad biyu ke wani ɗalibi ya tambaye shi ya ce, karmakallahu, menene hikimar da ta sa Allah ya ce a kashe tsaka, in an ga tsaka a kashe ta? Me hikima, me dalilin da ya sa Allah ya ce a kashe? Dakta ya ce da shi ba wani dalili, dalilin shine Allah ne ya mana umarni ya ce mu kashe ta, kuma ko kai Allah ya ce mu kashe sai mun kashe ka. Shikenan ba? Magana ta kare, saboda akwai abin da la yahtaju ila ayi dalil. Kawai amarana Allahu bi hada, kawai shikenan. Kamar yadda Hajar ta ga wa Annabi Ibrahim da ya kai su ya ajiye a filin Makka ba kowa, ta yi masa magana ko juyewa bai ya kalle ta ba. Ƙarshe ta ce da shi, Allahu amaraka bi hada, yanzu ya kai Ibrahim, Allah ne ya ce ka zo ka aje ma a wannan gurin? To sannan Annabi Ibrahim ya bata amsa ya ce da ita na'am, ya ci gaba da tafiya. To akwai abin da aka ce da kai Allah ya ce, Annabi ya ce, baka buƙatar ka nemi dalili ko hujja. To mu Ahlus sunna a irin wannan gurin ne ba ma buƙatar dalilinka ko hujjarka. Amma ka zo ka ce mana ga wani abu addini, mu ce maka hujja, ka ce wai haka kawai za mu yi, ba a buƙatar wannan ilimin ne da ba kowa yake sanin sa ba, ma'arifa ce. To a nan gurin kai kan ba za mu karɓi maganar ka ba. Maganar Allah da ta ma'aiki ita ce, ko ka gano hikima ko baka gano ba, in dai ta tabbata dole ka cika ta. Amma shari'ar ka da ka kawo sabuwa, to ka ba mu dalili, ina take a Qur'ani, ina take a sunna. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah madaukin sarki ya datar da mu. Za mu tsaya a nan, mun yi muqaddima ta babin kenan ko? Yanzu da mun zo mako mai zuwa za mu shiga hadisin da ke cikin babul idda, mu ji menene abin da take da alaka da shi. Akwai tambayoyi da aka turo, ɗaya ga ta a cikin littafi, ɗaya kuma tana takarda, amma saboda lokaci ba za mu samu damar karantawa ba. Su wanda suka turo da tambayar, a da Allah sai su yi haƙuri. Na fahimci kamar tambaya ɗaya daga ta fito ne daga wasu daga cikin makota wanda suna iya jiyo karatun daga masallaci, domin mace ce ta turo. Insha Allah sati mai zuwa za mu karanta tambayar ki sai mu baki amsa. Tambayar tana da alaka da karatunmu na satin da ya wuce, la'alla ta ji karatun shine ta yi tambaya akai.
هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.